Littafin Gimbiya Balaraba kashi na 2 da 7 ta alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba ni iko da dama na kammala na 27, gani cikin na 26, gani cikin na 27. Mai yiwuwa yanzu kam 27 zai iya zama na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. To ban ce muku dai na ƙarshen ba, wataƙila fa 27 ya zamo na ƙarshe, in ya gagara kuma sai mun je da 8, nan akwai sauran rikici har yanzu. Kawai dai littafin Gimbiya Balaraba ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbale ne ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da sauransu. Nake cewa ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu wa'azantarwa da faɗakarwa, cin amana, soyayya, yaudara, ba abin da bai kunsa ba. Don haka nake cewa a madadin Binta Umar Abbale, ni Ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa cikin littafin don jin abin da ke faruwa. Tambayar ta suke ya mai jiki, tana amsawa jiki ta sauƙi alhamdulillah, gashi yana ƙoƙari ma mama. Muna sa ran samun nasara wannan tafiyar insha Allah. Mama ta ce haka ne, dama babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin Allah ai. Jiya mun yi waya da aminiyata. To wannan takaitacce kenan ci gaba da labarinmu na littafin Gimbiya Balaraba. Mun yi magana sosai da ni da aminiyata jiya, matar sarkin Yalwa ne, mahaifinta malami ne sosai. Yanzu haka ya sa yara 'yan makaranta suna addu'a, jiya an sauke Alƙur'ani za a ci gaba da yi. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. Mama ta ci gaba da cewa insha Allahu tana nan zuwa ita ma, kin san bata samu damar zuwa bikin ku ba tunda aka yi bata zo ba, amma dai ta zo lokacin mutuwar mai martaba. Balaraba ta ce na gode sosai wallahi. Alƙur'ani mai girma yana tattare da waraka da fa'ida da tafa'i kowace iri ce. Muddin mutum zai riƙe Alƙur'ani mai girma, to haƙiƙa ya yi kamu ga babban kundi. Mama ta ce haka maganar su take Balaraba. Su Shahid suka ƙariso gurin cike da nutsuwa, suka tsuguna suka gaishe ta, ta amsa musu da walwala a fuskarta ta ce to ya mai jikin? Domin yanzu ko zan tambaya. Shahid ya ce jiki alhamdulillah, kin gan shi zaune kalau da shi. Wannan kuma aikin Gimbiya ne, ga ta kusa da ke. Cikin farin ciki mama ta ce na san za ta aikata fiye da haka ma, na yarda da ƙoƙarinta. Tura keken yake ta yi saurin da sauri. Shatima ya ce ai da ka bari mun zo. Ko sauraron sa bai yi ba ya ci gaba da turo keke ƙariso kusa da shi gami da kama keken ke faɗi da ka bari na tura ka fa. Akan me zan bari, hannuna aikin me yake yi? Magana ya yi cike da murmushi. Shatima ya kalle shi tare da faɗin ai dama kai babu mai iya maka sai Allahn da ya kashe kuma ita Balaraban, domin taku ta zo ɗaya. Shiru ya yi masa har suka ƙarisa kusa da mama ya fara ƙoƙarin sauka. Ta ce a'a, ka yi zaman ka kawai za mu gaisa a haka. Lallai jiki ya yi kyau, na ji daɗin ganin ka a walwala, domin na ji daɗin ganin hakan. Ubangiji Allah ya baka lafiya. Suka amsa da amin cikin ƙauna irin ta uwa da ɗa. Ya ce mama an tashi lafiya? Lafiya ƙalau mama. Wai lafiya ƙalau na tashi. Na kwanta da tunaninka shi yasa na shigo domin na ganka cikin ƙoshin lafiya. To da na ganka a ƙoshin lafiya na ji daɗi, na gode wa Balaraba ma kuma. Sun koyar da kai kurum ta yana murmushi ta ce ina fata ni dai ka karya. Balaraba ta ce ga kayan karin can akan dining kuma bai ci ba. To maza ɗauko masa na ga yanzu nan ya ci a gabana. Kallonta yayi kawai ya ce mama sai ka ce wani ƙaramin yaro zaki ce in ci a gaban ki. Murmushi ta ce ƙaramin yaro kake yanzu haka a gurina. Shahid ya ce wallahi mama haka ne, ai har yau ɗin mu ma yara ne gaban iyayenmu. Sarki ya saurin kallon sa yana kallon ikon Allah. Mama ne ta sa Balaraba ta haɗa masa ti mai kauri ta ce maza ki bashi ya sha, ya ɗumama cikinsa. To miƙa masa kofin ta ya ƙi karɓa. Mama ta ce ke ki ci ki tiladan ki, na ce fa ki bashi ya sha. Sun koyar da kanta ta yi cike da kunya ta nufi bakinsa da kofin. A hankali ya buɗe bakinsa yake kurɓan ti ɗin nan inda zai ji siga ya yi yawa ga madaran da ya yawa baya son ƙarni. A hankali ya ce ki ajiye wannan ki haɗa min wani. Ajiyewa ta yi kamar yadda ya ce ta haɗa masa wani. Hannu ya miƙa ya ɗauki siga guda ɗaya. Wayo Allah, ya ɗauki kek guda ɗaya ya fara ci. Ya masa daɗi sosai ya cinye sai da ya ci guda uku kafin ta gama haɗa ti ɗin nan.
Daɗin abin ne yasa ya ci gaba da cike da kunya take bashi, ita kuma idan mama da su Shatima na kansu. Gefe guda suka juya suka bar su, tana can tana magana da jakadiya, su Shahid sai tsokanansu suke, yaƙi tanka musu. A hankali ta jinga ciyar da shi, yana kurɓa yana gutsuran kek ɗin nan, sai da ya ci har guda shida sannan ya ɗaga mata hannu alamar ya ishe shi. Bayan ya gama komai ne kawai ta ciro masa abin goge baki, ya gama komai. Tsira mata ido ya yana kallon ta, ta ƙi yadda ma su haɗa ido da shi. Halisa da Azima suka shigo a wannan halin turus suka yi ganin abin da ke faruwa, kowace jikinta ya yi sanyi, ga mama a zaune ga uban tafiyar zaune cikin shiri. Balaraba ta yi kyau sosai domin shigar da ta yi ya mata kyau, tana tsaye kusa da shi tana goge masa gefen bakinsa. Suka zauna jiki babu ƙwari suka gaishe da mama, ta amsa musu a sake take tambayar su mai jiki. Azima da yake ta fi Halisa wayo ta ɓoye damuwarta, ta saki jiki sosai suka yi hira da su Shatima har tana sa Balaraba a ciki kamar ba ita ce ta bangaje ta a ɗazu ba. Ita ko Halisa sai shan kunu take tana hira da mama kaɗai. Cikin wannan hali mai girma gwamna ya iso, suka gaisa da mama da girmamawa. Halisa ta kalli mama ƙasa ƙasa ta ce, "Mama, ina gani tafiyar nan fa za a yi ta da ni domin girki na ne, kin ga sai na kula da shi." Mama ta ce, "Kin kawo shawara mai kyau, dama ya kamata a ɗauki mata ɗaya daga cikin ku a tafi da ita, to amma kin ga Balaraba ba ta fita daga lokacinta ba, da ita za a tafi, idan ya so in ya dawo sai ya sauka a ɗakin ki, kin fahimta?" Halisa ta ɓata fuskanta, ba ta so haka ba, bata ce komai ba. Mai girma gwamna ya ji daɗin ganin jikin shi yadda yake sosai. Ba tare da wani ɓata lokaci ba kawai suka miƙe domin tafiya. Shahid ne yake tura shi har suka fito harabar gida. Jama'a suna zatse suna sauraron fitowarsu, kowa addu'a da fatan alkhairi yake tare da samun lafiya. Waziri na zaune a fada da mutanensa, labari ya riske shi cewa gashi an fito da sarki za su tafi Saudiya. Ya kece da dariya da faɗin tare da faɗin duk inda za su je su je, za su dawo shi da ya taka a doron ƙasa sai dai kafafun shi ya ga ana yi, sai dai a lahira in ya je can. Mutane suka ce wannan haka yake, takawar ka lafiya, gyara kintsi dai. Wani mugun daɗi ya rufe shi jin yadda suke faman zuba mishi kirari, abin da yake mutuwar so kenan a rayuwarsa. Azima da Halisa suna tsaye gani kawai suka yi mama ta riko hannun Balaraba ta zaunar da ita bayan mota kusa da sarki. Ta mai da ƙofa ta rufe, faɗi take, "Ubangiji Allah ya bada nasara a rayuwa, yaro na, ka dawo da kafafunka." Sarki ya yi mamakin abin da mama ta yi, san baya son ɗaya daga cikinsu ta bi shi saboda ya san rigima ce sosai. Yana kallon ɓacin rai zalla a idanun Halisa, amma bai san manufar maman shi ba. Wambai da Galadima da Liman su ne suka shiga mota suna ɗagawa mama hannu. Shahid da Shatima motar mai girma gwamnan suka shiga, inda suka tashi daga shi sai Balaraba sai direba. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga gidan da niyyar zuwa airport. Addu'a sosai mama take musu har suka fita, inda ta dawo da hankalinta kansu Halisa, kamar za su ɗora hannu a kai su yi ihu don baƙin ciki. Nan ta ba su umarnin kowa ta koma shashinta. Wannan kenan. Bayan awa 2 da tafiyar su ɓangaren Waziri Zayyano, Khalifa ne da Ansar suna zaune a falo suna ciye-ciye, sai dariya suke yi, da alama suna jin daɗi saboda yadda babansu yake sakar musu kuɗi sosai, saboda duk cikin 'ya'yansa ya fi son su. Su ne kaɗai zai ce su aikata masa abu kai tsaye ba za su yi babu gardama. Khalid ya kalli ɗan uwan nasa ya fara faɗin, "Kai, wai ya batun wancan gurgun ne? Wallahi na so ma a ce mutuwa ya yi, shege ɗan asara. Wato shi dai yana nan a zaune yana jiran mulki. Kakansa ya yi, ubansa ya yi, saboda rashin imani shi ne yake so shi ma sai ya yi. An faɗa masa mu ɗin ma ba 'ya'yan sarautan ba ne, oho, a yanzu mu kuma mulki ya dawo hannunmu. Ɗan uwansa, wayo Allah, dan uwarsa sai dai ya ga ana yi, sai mun kashe shi da baƙin cikinmu." Ansar ya ce, "Tabɗi, ka manta da wannan, sai mu ga da wace kafar zai hau kujerar mulkin ai tukunna, abin dubawan kenan, ballantana ya zauna." Dariya suka tuntsire da shi kamar da wasa. Khalifa ya kwaye ya fara tari. Ansar ya miƙa masa ruwa ya kurɓa. Tari ya ƙi tsayuwa, idanunsa ya yi jajir har yana faɗuwa ƙasa daga kujeran da yake me yake danna ƙirjinsa yake yana damƙe ƙirjinsa yana tare, idanunsa suka fiffito waje. Hajiya Kaltume ta fito daga ɗaki tana jin abin da ke faruwa, da sauri ta ƙarisa wajen domin ganin me ke faruwa. Tana salati har ya faɗo daga kan kujera ya kifi sosai ya galabaita. Ansar ya gigice, ‘'yan uwansa da su Da suke nan suka tashi tsaye a kan shi, zai suka yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Da sauri Al'amin ya ɗago shi, ya ga wuyan shi ya karye, ya faɗi lu ya tafi. Salati suka saka. Hajiya Kaltuma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalifa na, babana, kada ka mutu ka bar ni, kada ka mutu ka bar ni, kada ka mutu ka bar ni, kada ka mutu ka bi ɗan uwanka Modibbo. Allah ya ji kanka, khalifa na." Magana take tana share hawaye tare da faɗin wannan maganar. Aiko gida ya tana magana ko gida ya ruɗe da kuka. Mutuwar ta girgiza su, musamman ma Ansar da suke hira da shi. Da sauri Al'amin ya nufi fada domin sanarwa mahaifinsu halin da ake ciki na abin da ke faruwa a gida. Gimbiya Balaraba kenan, littafi na 27 muke ciki, wadda ina sa ran zai iya zama na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. Waziri na zaune a fada, sai ba da umarni yake yi cike da izza da gadara, magana ma da ƙyar yake yin ta, wai a dole shi ga sarki. Al'amin ne ya shigo cikin tashin hankali, ya zube gaban mahaifin shi ya sanar da shi halin da ake ciki. Hankali a tashe ya miƙe, fadawansa suka rufa masa baya, kwata-kwata ya manta da alkawarinsu da Makasudu na batun jinin da za a bashi na 'ya'ya. Yana isa ya tarar da su hankali a tashe, musamman ma Hajiya Kaltume da ta kusa zautuwa, domin bayan tafiyar Al'amin shi ma Ansar ɗin faɗuwa kawai yayi yana riƙe ciki, kafin masu ankara suka ga jini na bulbulowa ta bakinsa da hancinsa. Baki ɗaya sun rasa wani taimako za su yi musu daga ciki. Khalifa da Ansar tuni Allah ya yi musu rasuwa kafin ma waziri ya ƙariso. Mutuwar Ansar ta afko a gabansa ne, amma Khalifa kankan ya ƙariso zaman dirshan ya a gaban gawarwakin nan yana ta surutu, ya sunkuyar da kansa yana surutu, kana yana kukan zuci. Kamar daga sama ya ji wata magana, murya ne kamar ta Makasudu yana faɗin, "Kar ka manta da alkawarinmu da kai, yau na cika shi, shi ma na shanye jinin 'ya'yanka waɗanda ka fi so da ƙauna." Zubur ya miƙe, idanunsa ya yi jajir, ya kalli sauran 'ya'yansa ya ce, "A shirya su a yi musu sutura." Yana faɗan haka ya shige asirtaccen ɗakinsa. Hajiya Kaltume ta bi shi da kallo cike da mamaki, ganin bai damu ba. A halin yanzu ta fara zarginsa, tana zargin wannan ɗakin da yake yawan kullewa baya bari kowa ya shiga. Dole za ta yi bincike a kansa ta san me ke faruwa. Kankace kobo mutuwar su Khalifa ta watsu a cikin gida, gida da waje. Su sarki ma labari ya same su, sun yi mamaki sosai. Daga bisani sarki ya ce ba a mamaki da ikon Allah. Galadima da mai girma gwamna ne suka dinga tur da halayyar waziri, domin sun san abin da ke faruwa, saboda mulki babu abin da waziri ba zai iya aikatawa ba, sun samu labarin komai. Mama ce ta dinga ɗebe wa Kaltume kewa har aka yi sadakar uku kowa ya watse. Hajiya Kaltume ta ƙudiri aniyar bibiyar lamuran mijinta da abin da yake aikatawa. Tana fata asirinsa ya tonu tun a duniya, wannan sanadiyar mutuwan 'ya'yan nata da ya har guda uku. Ta yi da na sanin aurensa da ta yi saboda mugun bakin halinsa. Waziri yana ɗaki kuwa, ya shige wannan ɗakin sirrin nasa inda ya kulle ta da makulli, ya zube bakin ƙofar yana warware naɗin da ke kansa. Gami da tashin hankali, hawaye ne ke zubo masa ba kaɗan ba, kuka ya yi sosai. Lokaci guda ya yi rashin 'ya'yansa guda biyu. Lallai Makasudu ya shammace shi, kuka yake sosai. Daga bisani ya miƙe mai da rawanin sai ya fita daga ɗakin ɗin. Yanzu kuwa ya san kuma Makasudu baya bin sa wani bashi tunda ya biya shi. Ni kuwa cewa nake haka kake gani. Waziri kenan. Ai aljan ba a iya masa sai Allah. Uwa na zaune a tsakiyar gida ta zabga uban tagumi. Tunanin rayuwarsu kaɗai take yi, duk ta bi ta rame ta ƙanzame ta jale ta jele. Shamsiyya ce ta fito daga ban ɗaki, hannunta riƙe da buta, cikinta ya tsufa sosai. Ta kumbura ta zama wata ƙatuwa. Sadiya matar kawu ta hango ta tace, "Ki dinga tafiya a hankali fa. Kar ki je ki faɗi a gurin nan saboda tsantsi." Shamsiyya ta ɗago kanta cikin tausayin kanta ta je kusa da uwarta ta zauna da ƙyar. Uwa ta sauƙi nan nauyar ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, yanzu kamar yadda na fidda rai da Iro haka zan haƙura da Mabaruka.
An yi neman duniyan nan ba a gansu ba dukansu, babu Mabaruka babu Iro. Shamsiyya ta ce, jiya fa Walidu yake ce mini ya samu labari a gurin wani abokin kasuwancinsa, ya ganta a Fatakwal da saurayinta suna rayuwansu. Wata share hawaye take faɗin, Allah ya dawo da ita gida lafiya. Allah sarki. Share hawayenta uwa ta yi tare da faɗin, to Allah ya dawo da ita gida lafiya, Ubangiji ya shirye ta ya sa ta gane duniya ba matabbata ba ce. Lallai kam, wai yau uwa ce da yi ma wani addu'a Allah ya sa a gane duniya ba matabbata ba ce. Kai, lallai kam duniya rawar ‘yan mata, in ta juya ta juya na gaba sai ya koma baya. Cikin sanyin murya Shamsiyya ta amsa da amin. Lantana ta fito daga ɗakinta ta zauna suna tisa maganar. Lantana duk ta yi sanyi, kusan kullum tana cikin ɗaki tana jan sarbi, sallan walaha baya wuce ta, na farilla baya wuce ta. Ta koma ga Allah domin mutuwar Sallau ya girgiza ta, yanzu ba sa cikin ƙangin rashi, Walidu yana tsaye a kansu, ba su fama da matsalar yunwa, kuma daga gidan sarauta ma mama na musu aike duk ƙarshen wata. A halin yanzu dai za mu ce alhamdulillah, yau sati guda kenan suka ɗauka a ƙasa mai tsarki. Sauƙi ya fara samuwa da izinin Allah, duk wannan kumburin ƙafansa yanzu babu. Kwana 2 da zuwansu aka fara yi masa amfani da magunguna na Islamic masu ɗauke da ayoyin Alƙur'ani a ciki, yana sha yana wanka yana shafawa a ƙafan da su. Yanzu yana iya motsa ƙafan shi yana juya shi ko ina, takawan ne dai har yanzu bai fara ba. Wata ya ƙara ƙiba sosai a tsawon sati gudan nan saboda samun kulawa daga rayuwarsa wadda ya laƙaba mata my life ɗin shi, wato Balaraba. Soyayyarsa yake sha sosai idan ya ga babu idon su Shatima, dan baya komai a idanun su Shatima. Da yake idan safiya ta yi suna tafiya harame su je su ini, da yamma za su dawo suna can suna ibada. Wannan damar da ya samu ne yake more amarcinsa. Balaraba ta saki jiki da shi sosai, tana ba shi kulawa yadda ya kamata, kuma sai yana mata shagwaba tare da larje mata. Dare yana yi kuwa zai watsake yana mata kallon love. Tun bata gane wayon shi ba har ta fahimci wayo yake mata, sai dai kawai ta yi dariya ta ƙyale shi. Suna samun waya, suna waya sosai daga wurin mama. Ta ji daɗi da ta ji jiki ya yi kyau. Balaraba tana ta mata addu'a sosai. Tana addu'a ta kowane ɓangare, yayin da mama ma ta dage tana yi wa Balaraba addu'a. Daga wanka ta fito ɗaure da tawul, cinyoyinta duk a waje, kana ganinta ka san ta haɗu, sai da gadda ruwa jikinta ke yi. Yana zaune a gefen gado, daga shi sai ƙaramin wando, da alama an gama love nema. Buɗe mata hannunsa ya alamar wai ta zo, a hankali ta ƙarisa gurin shi, maimakon ta shiga jikinsa yadda ya buƙata sai ta zauna gefen gado tare da ya mutsa fuska. Kafaɗanta ya kamo ya ɗan matse kaɗan, ƙasa ƙasa ta ce, mene kuma? Limshe idonsa ya ta ce, ba na fa jin daɗin jikina, yana da kyau ka fara ka bari in huta. A halin yanzu fa na fara zargin kaina, ni fa ban ga period ɗina ba. Lokacin da nake yin shi fa ya wuce, gaskiya ni ban yarda ba. Wayyo Allah. Hannunsa ya sa ya ƙara rungumo ƙugunta, fuskansa da wani ƙasaitaccen murmushi ya ce, lallai Allah ya amsa mini addu'ata da Allah ya amsa min addu'ata da wuri. Allah ya sa ciki ne da ke, idan haka ne zan yi farin ciki sosai da sosai. Sun koyar da kanta ta yi cike da jin kunyarsa, a hankali ta ce, gaskiya ina zargin hakan domin ban taɓa ɓatan wata ba tun girma na har izuwa lokacin da nake, tun lokacin da na fara har izuwa wannan kwana 4 aka yi ya ƙaru, akwai alamun tambaya. Da farin ciki ya ce, yanzu nan zan auna ki domin na tabbatar da haka. Tawul ɗin da ke jikinta yake ƙoƙarin cirewa, riƙe hannunsa ta yi cike da tsoro. Kallonta ya yi inda ya kashe mata ido ɗaya tare da cewar, ke wai ba ki bari mana, wai kai kan baka gajiya ne? Kan ne mata ido yayi tare da cewar, ke ɗin ce ta daban ce, zumar taki da kike da ita ba ta gajiya na, ba ta gimtsana. Nauyin maganar nasa ta ji wadda ya sa ya ta juya masa baya tare da girgiza kai. Sai kai dai kam, kai dai kam. Rungumar ta yi zamzam a jikinsa yana ajiyar zuciya ya ce, ki bani, ki bar ni na gaisa da bebi na. Shiru ta yi kawai ya zira hannunsa yana shafa ta tamkar wadda yake mata tafiyar tsutsa ya dinga yi mata shafa. Limshe idanunta ta fara yi kamar yadda shi ma yake yana sauke ajiyar zuciya. Ni kan dai fita ne na bar sun ce to wannan kan jarabar shi ta yi yawa.
A can gida kuwa, Hajiya Kaltume tana zaune a falo tana jiran fitowar mijinta, sai kuma gashi ya fito cikin shirin zama a fada. Ta ce, "Allah ya taimake ka, ina da magana da kai." Cikin ƙasaita ya ce, "Ina sauraron ki, zan shiga fada ne." Zama ta yi tare da gyara fuskanta, ta fuskance shi sosai ta ce, "Tambaya nake so na maka." "Ina sauraron ki." "Me yasa da yaranka suka kusa mutuwa, wai da yaranka suka mutu baka nuna damuwarka ba? Kuma me yasa ko wani yanayi baka shiga ba, baka damu da haka ba? Kuma me yasa baka so a shiga maka wancan ɗakin da ka kulle?" A hasale ce, "Saurara min da Allah, maganar banza maganar wofi." Shiru Kaltume ta yi, ci gaba da cewa, "Idan mala'ikan ɗaukar rai ya zo kan ‘ya'yana zai ɗauka, sai na hana shi kenan? Akan wani dalili zan tashi hankalina? Zaki mutu, zan mutu, zan mutu, zaki mutu, kowa zai mutu, za mu je inda suka je. Saboda haka babu gaira babu dalili, ban ga dalilin da zai sa in tada hankalina ba. Bayan wannan kuma, idan kika ƙara min maganar ɗakin da ke kulle ko, ɗaki ne na sirri na, ko da wasa kar ki kuskura ki kai kanki gurin, domin zan iya rabuwa da ke, bi ma'ana zan iya sakin ki akan haka." Sake baki Kaltume ta yi tana kallon sa cike da mamaki, fita kawai ya barta da tunani. A gefe ɗaya kuwa na labarin namu, Mabaruka ne ta yi sauri ta cikin mota za su dawo gida, tana ta sauri tana kimtsawa, suna cikin maye ne. Alhaji Ashiru sai farara gudu yake ba tare da bin ka'idar tuƙi ba. Wata katuwar mota ne ta fito ta yi musu ɗaukan amarya, ta buge su suka gangara cikin daji. Ihu Mabaruka take ta kurmawa tana ƙoƙarin fitowa daga motar. Da ƙyar ta samu ta faɗo ƙasa, motan babba ta bi ta kan Mabaruka ta kan ƙafafunta ta take ta, yayin da ta yi cilli da ita gefe. Motar da take ciki wadda Alhaji Ashiru ke ciki kuma ta ci gaba da katantanwa a gurin, yayin da mota ta yi raga-raga. Alhaji Saminu Ashiru kansa ya fashe fata-fata, ya amsa kiran Ubangiji, yayin da ita kuma Mabaruka aka ɗibe ta raga-raga ta suma. Hajiya Kaltume a can gida kuwa tana zaune inda take tun bayan fitan mijinta, take tunani kan yadda za a yi ta yaudare shi ta samu nasarar shiga ɗakin sirrin shi. Murmushi ta yi lokacin da ta tuno da abin da za ta yi masa. Gyaɗa kai ta yi ta fito ta ce, "Insha Allahu sai asirinka ya tono, matuƙar ba abin kirki kake shukawa ba." ‘Yan agaji ne suka kawo ɗauki a gurin, ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauki Mabaruka zuwa asibiti. Alhaji Saminu cikin motar shi suka ga katin shaidarsa da garin da yake nan, suka sa gawar shi a mota domin a kai shi ga danginsa. A can ƙasa mai tsarki kuwa, a ranar da sarki da Balaraba sun gama shan soyayyarsu, zai suke tamkar su kaɗai suke rayuwa a duniyarsu. Balaraba har fargaba take in sun koma gida idan ta tuno da irin masifaffun kishiyoyinta waɗanda ko a nan ma suna damunsa da kiran waya, bare kuma sun koma gida, ba dare ba rana ba su barin su su huta. Ƙarfe 6 su Shahid suka shigo gida, amma mai girma gwamnan ya koma lokacin da ya yi kwana 3. Nan suka yi sallar magariba suka zauna suna cin abinci suna hira. Shatima ya fito da magunguna ya miƙa masa, ɓata fuska ya yaƙi karɓa. Balaraba na kallonsa ta kalli Shatima a hankali ta ce, "Ka bar shi kai kan zan ba shi anjima. Har ma na shafawan zan shafa mishi." Shahid ya ce, "Hakan ma yayi wallahi, ke in kika bashi ya ma fi karɓa, mu kan a kullum sai dai yi mana fuskan shanu yana ba mu wahala." Murmushi kawai ta yi, gyaran murya ya ce, "Ni fa na gaji da zaman gidan nan, gobe zan ɗan fita na ɗan zagaya, na gaji, zan fita in kusanta kaina ga Allah, don haka ku shirya fita da ni." Shahidi ya amsa da Allah ya kai mu goben ɗin. Muna fatan a samu cikin addu'a. Ya ce, "Jikina na bani insha Allahu ƙafafuna da su zan dawo gidan nan in na fita." Ya ce, "To Allah ya yarda da hakan, hakan kuma muke so." Nan suka ci gaba da hira suna kallon su. Ƙarfe 10:30 suka yi sallama, kowa ya shige makwancinsa. Balaraba ce ta tura shi suka koma bedroom, ta ɗauko masa kayan bacci ta taimaka masa ya saka, ta sa nata, ta ba shi magani ya sha, suka sha, suka yi kwanciyar su cikin so da ƙaunar junansu. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Gimbiya Balaraba, littafi na 27, wadda ya samu rubutowa daga Binta Umar Abbale.
Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. A ci gaba da labarin namu na littafin Gimbiya Balaraba, bayan likitoci sun gama bincikensu akan Mabaruka, sun yanke shawara babu mafita sai dai a yanke mata kafafunta, domin babu wani sauran dabaran da ya rage da za a yi a kafafun Mabaruka. Duk sun karye, karaya mafi muni wadda ko ɗori aka yi ba za su ƙara amfanuwa ba. Mabaruka tana ji tana gani aka yanke mata kafafu, ta fita daga hayyacinta saboda tsananin azaba. Fatanta mutuwa kaɗai take fata ya ɗauke ta, mutuwa kuma ya ƙi ɗaukanta. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 saura na rana, Waziri ya shigo cikin gida a fujajen. Cikin sauri ya buɗe ɗakin sirrinsa ya shiga tare da kullewa ta ciki. Hajiya Kaltume tana nan a zaune tana kallon shi. Tana kallonsa ya shiga, ya fi minti 10 a ciki kafin ya fito da sauri. Ya ja ƙofa tare da murza mata makulli, ya cire makulli ya fita ba tare da ya lura da cewar ƙofar bata kullu ba. Bai kalli inda Kaltume take ba, kamar wacce aka ba wa umarni ta miƙe zubur. Ƙofar ɗakin ta zai tana murza kwaɗon kuwa ta ga lallai bai kullu ba. Abun mamaki ta ga ƙofar a buɗe take, ashe kwaɗon bai kullu ba. Bata tsaya wata wata ba ko tunanin komai, kawai ta afka cikin ɗakin. Abin da ta gani ne ya matuƙar gigita mata tunani. Nan take kanta ya fara juyawa. Haziziya da juwa ta fara gani. Wani irin yanayi ya ɗebe ta, ta zube tim sumammiya a gurin. Babban magana. To fa, ba dai abin da zan ce. A can ɗaya ɓangaren kuwa, tsab ta gama shirinta cikin Pakistan, kayanta wani Pakistan irin na maza sun yi masa kyau sosai. Ta shirya shi bayan ta gama nata, shi ma kayan Pakistan na maza ta sa masa, sun yi masa kyau sosai, kanshi sanye da hula irin ta Larabawa. Idan ya shiga cikin su matsab zai saje, sai dai su fi shi hasken fata. Turare ta ɗauko ta fesa masa, ya riƙe hannunta yana murzawa, murmushi ta ce, ka bari in fesa maka mana. Kar ka sa mu makara, su Shatima na jiranka. A kasalance ce, duk kin gama gajiyar da ni da jikina duk ciwo yake mai. Hararansa ta yi kaɗan ta ce, kana da neman magana wallahi. Murmushi ya yi tare da lakuce mata hanci ya ce, gaskiya na faɗa. Tura keken kawai ta yi, tana ƙoƙarin tura shi domin su fice daga falon, ya ce, bari mana, kar ki tura ni, zan iya tashi da izinin Allah. Ƙafafuna ina jin su da ƙarfinsu yanzu, zan iya takawa. Balaraba ta matsa gefe ta ce, to bara in ga ikon Allah. Yunƙurawa ya yi da ƙarfinsa, bakinsa ɗauke da addu'a, sai gashi ya miƙe bin kan ƙafafunsa. Cikin tsananin matuƙar farin ciki ta furta alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Shi ma cikin farin ciki ya ce Allah shi ne abin godiya. Ƙoƙarin fita take, ya riƙo hannunta da sauri yake faɗin, ina za ki je? Ke ce ‘yar jagora ta. Cike da farin ciki ta ce, duk na rasa yadda zan yi saboda farin ciki. Hakika Ubangiji mai amsa roƙon bawansa ne. Hakan ya sa ni ma nake cewa Allah Ubangiji ka shirye mu bisa tafarki madaidaiciya, kai mana tsari daga duk wani abin ki, albarkan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas haka Ubangiji yake ikonsa akan komai da komai. Matuƙar bawa zai miƙa lamuran shi ga Allah Ubangijinsa, to babu shakka duk matsalansa za ta zo ƙarshe kuma ta ƙare. Rungumar shi ta yi sosai da sosai tana mai da ajiyar zuciya, kamar yadda shi ma yake sauke ajiyar zuciya. Sirya ta yi daga jikinsa yana murmushi ya ce, ina kika ka in ki yi irin wannan runguma, in kika karya min alwala ta fa. Masallaci fa zan tafi yanzu, mu je, in muka dawo sai mu yi komai, ki yi min tanadin abu mai kyau. Sun koyar da kanta ta yi kan kafaɗun shi, tare suka fito a haka. To shi kenan. Duka-duka a nan zan huta a cikin littafin Gimbiya Balaraba. Sai dai a yi mini haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na ƙarshe domin jin ɗan abin da ya rage a cikin littafin Gimbiya Balaraba. Tabbas yanzu abin da ya rage saura ne. Da da dama ma da zan kammala shi ana. To amma ba zan wuce ƙa'idan lokacin da na yanke ma labari na a yanzu ba. Kawai dai ai haƙuri, duk abin da ya samu a na ƙarshen, duk ƙanƙantarsa dai shine na ƙarshen. Mu je zuwa littafi na ƙarshen wanda shi ma tare suke. Don haka.
Haka fatan alkhairi gare ku. Me kuke tunani zai faru? Ya su Shahid za su gan shi? Amsar na cikin na gaba, sai mun haɗu.